Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 7. Wani irin masifaffen tashin hankali ne ya kawo wa zuciyarta farmaki. Take ta fashe da wani fitinannen kuka mai mugun ƙarfi, wanda ya sa duk suka mai da hankalinsu kanta, yayin da Baffa yake dubanta da masifar mamaki. Sailuba kuwa wani ɓoyayyen murmushi take saki a zahiri kuma hawaye ne yake ta rige-rigen fitowa daga idanuwanta. Ta bala'in kalar tausayi. Ta saso ta durƙusa a gabanta tare da riƙo hannayenta tana wani irin kuka mai cin rai ta ce, "Don girman Allah ba don halina ba, don soyayyar da kike yi wa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ki taimaka ki yi min wannan sadaukarwar. Na miki alƙawarin Maryam ba za ta taɓa sanin zafin cewa ba ta tare da mahaifiyarta ba. Zan riƙe ta da gaskiya da amana, zan kula da ita fiye da yadda ba ki yi tunani ba. Ki yi min wannan taimakon 'yar uwata." Ta ƙarashe tare da zubowar wasu hawayen mai uban yawa. Wani irin tausayinta ne ya rufe Baffa ya sa wa ransa ko da wannan ce kaɗai ƙwansa a duniya, ya bai wa Sailuba ita halak malak. Ko ba komai Sailuba 'yar uwarsa ce jininsa. Ko da ba ya raye ita mai riƙe masa 'yarsa ne. Ta ko Amina wani mugun kallo ta watsa wa Amina kuma ta saki wani mugun tsaki mai ƙarfin gaske ta ce, "Allah ya baki naki ke ma Maman Maryam," shi ne sunan da ta raɗa mata tun bayan haihuwar Maryam. "Amma ki sani komai zai faru ba zan iya baki 'yata ba, domin wannan ai zalunci ne a ce an raba ni da ɗiyata. Wannan sam ba zai yiwu ba wallahi." Ta ƙarashe tana kuka bilhaƙƙi domin yanayin kallon da ta ga Baffa yana mata shi yake nuna jin ɗacin kalamanta. Ba tare da ya ƙara duban inda take ba ya ce wa Sailuba, "Kar ki damu insha Allahu babu wani abu da za ki nema ki rasa shi, matuƙar yayanki Baffa yana raye, don haka ba za ki yi kuka a rayuwarki ba." Daga haka ya tashi ya ɗauko Maryam da ke ɗakin uwarta tana baccinta hankali kwance. Ya dawo inda suke har lokacin Sailuba ba ta bar kukan da take yi ba ya ce, "Ga ta nan na ba ki amanar ta ki kula min da ita kar ki bari wani abin ya same ta. Kin ga ita kenan abin da Allah ya mallaka min a halin yanzu. Wannan kyautar ba kowa Allah yake yi wa irin ta ba. Na san ko babu raina ke mai riƙe min 'yata ne don haka ba na so ki sa wa ranki cewa ba ke kika haifi Maryam ba. Haka ba na so ta san cewa ba ke ce mahaifiyarta ba." Cikin wata irin razananniyar ƙara Amina ta silale a wajen ta faɗo ƙasa somammiya. Take suka yo kanta cikin tashin hankali suna jijjiga ta. Baffa ne ya tashi da sauri ya kawo ruwa suka shafa mata. Take ta kawo ajiyar zuciya. Zumbur ta miƙe tana wani irin kuka mai cin rai ɗakinta ta shige da gudu. Yayin da Sailuba ta kalle shi ta ce, "Baffa ko maida mata da 'yarta kar wani abun kuma ya zo yana dasa min jifa abin da take yi." "Kar ki damu, za ta rage kin san dole ne ta ji babu daɗi. A ce 'yarta guda ɗaya tak an kyautar wanda ba mu da tabbacin cewa tana da wani ƙwan takakke bayan wannan, musamman idan kika duba irin yacce ta riga samun cikin yana zubewa." Ita ko Amina tana shiga ɗakinta ta faɗa saman gado, tana wani irin masifaffen kuka mai matuƙar cin rai. Ta sa wa ranta komai zai faru wallahi ba za ta ba wa wannan matar 'yarta ba, matar da ba ta so zuwan yarinyar duniya ba. Duk wani irin tuggu da ta dinga haɗa mata wanda ya dinga sanadin zubewar gudan jininta, tana sane. Mutumin kuwa da baya son ganin ƙwanka sanyin idaniyarka a duniya, ai ba ka da maƙiyi sama da shi. Mayafinta ta zara kawai ta fice a gidan tana kallon su har lokacin suna dining. Baffa yana rarrashin Sailuba da ta ce za ta dawo mata da 'yarta. Kai tsaye gidansu ta nufa tsabar ruɗanin da ta shiga bai bar ta ta kula da malam da ke zaune saman dakalin ƙofa ba. Ta shige ɗakin nan na wacce fitowarta kenan a wanka. Tana shirin zuwa duba surukar Shamsiyya wacce ta sha ciwo. Umma ta je ta sake zuwa ita sai yau Allah ya nufa. Da yake a tsarin malam baya yarda su fita rana ɗaya sai dai ɗaya ta je ɗaya ta jira. Ta gama zura hijabinta kenan juyowar da za ta yi ta ji faɗowar Amina. Jikinta tana wani irin mugun kuka mai masifar cin rai. Take jikinta ya kama rawa ta riƙe ta da kyau tana tambayar ta abin da ya same ta. Cikin tashin hankali domin ta san duk abin da ya saka Amina kuka, to lallai abin ya kai a intaha. Amina ta kwashe duk yacce suka yi da su Baffa ta faɗa mata. Cikin kuka ta ƙara da cewa kuma Baffa ya ce ko kallon yarinyar kar na ƙara yi a matsayin 'yata. Wani fitinannen kallo nan ne ta kafa Amina da shi, yayin da zuciyarta yake wani iri. Ta ce, "Yanzu shi Baffan ne ya ɗauki 'yar ya ba wa kishiyarki, a kan me shi ya haifa miki 'yar?
Ko su suka yi miki rainon da naƙudar, wallahi ba zai saɓu ba bindiga a ruwa. Sosai Nanna ta hau faɗa, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba. Sosai ranta ya yi azabar ɓaci. Ganin faɗan ba zai fishe ta ba ta finciki hannun Amina tana faɗin, "Zo mu je gidan, dole su baki 'yarki, haka ake yin kyauta da abin wani mugunta." Tana buɗe labulen suka gabza karo da Malam da ya gama jin komai. Ta yi saurin ja baya tana haɗa rai don ma kar ya dakatar da ita. Don daga kallon da yake bin ta da shi ta san cewa ya gama jin komai. "Mu je ciki ko?" Shi ne kawai abin da Malam ya ce yana raɓa gefenta ya wuce, haɗa rai ya ƙara yi. Tana hararar bayansa. Sai dai babu ikon musu da shi don tun farko ba su sabar masa da hakan ba. Waje ya samu ya zauna saman kujera mazaunin mutum ɗaya, yayin da Amina ta zauna a gabansa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ita kuma Nanna ta zauna a gefen gadon fuskar nan babu alamun annuri, ta masifar cin magani. Don kar ma Malam ya ce zai hana ta zuwa ɗaukar ma 'yarta mataki. Gane take-takenta ne ya sa Malam sakin murmushi ya ce, "Zahra kenan, Zahra'u manya. Zahra'u sarkin rikici. Don Allah Zahra in kin girma ki san kin girma. In ban da abinki ina ruwanki da harkar yara, 'yar nan fa tasa ce, yana da iko a kanta. Don me za ki goyi bayan rashin gaskiya? To ban amince miki zuwa ki zubar man da kima a inda nake da martaba da daraja ba. Don haka na kashe wannan maganar, ke kuma," ya faɗa yana nuna Amina, "kar na sake ganin kin sa ƙafa kin baro ɗakinki a kan wani dalili mara tushe. 'Ya dai tasa ce. Kuma ya yi abin da yake so da ita. A ce don me? Kar na ji kar na gani, kin ji ko?" Sosai Malam ya riƙa yi musu nasiha har zuwa sanda ya yi shiru. Nanna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni fa Malam ba wai ina goyon bayan Amina ba ne, saboda an ba ma kishiyarta 'yarta ba, domin da a ce suna zaune lafiya ne to da hakan mu kanmu sai ya fi mana daɗi. Amma kishiyarta muguwar makira ce da ta san kan kissa da mugunta." Nan Nanna ta riƙa ba wa Malam irin labarin da Shamsiyya ta faɗa mata da irin bautuwar da Amina take a siyasance a hannun Sailuba. Ajiyar zuciya Malam ya sauke ya ce, "Kar ku damu, domin komai na Allah ne, kuma duk abin da yake damuna hukuncin Allah ne. Don haka ku sa a ranku duk abin da zai samu mamana daga Allah ne, domin babu wani abu da yake samun bawa face da sanin Ubangiji." Sosai nan ma ya kwantar musu da hankali sannan ya yi wa Amina nasiha da haƙuri da duk halin da ta tsinci kanta. Haƙiƙa Allah ba ya barci. Ya ce Nanne ta je ta raka ta. Baffa ya yi sallama bayan sun gaisa da Malam. Kafin ya ce komai Malam ya soma ba shi haƙuri a bisa shirmen Amina. Har sai da kunya ya kama Baffa, ya dinga sunna kai yana daɗa ba wa Malam haƙuri. Sannan ya ce a daɗa ba wa Amina haƙuri domin an san an yi mata ba daidai ba. Amma ya yi hakan ne don samun haɗin kansu. Malam ya ce babu komai, Allah ya ba da wasu masu albarka. Tun da suka dawo gida Amina ta yi masifar ɗauke kanta daga gare su. Ta daina kula su, duk wani aikin gidan ta ajiye shi. Tsakaninta da su sai ido, hatta kicin na falonta take shiga. Sosai hakan yake sosa ran Baffa, shi da kanshi ya san cewa ba su kyauta mata ba. Sun nuna son ransu kuma za tana ganin cewa don Sailuba 'yar uwarsa ce, shi ya sa ta nuna son kai a cikin al'amarin. Da ƙyar ya samu ya sha kanta suka koma daidai. Haka ma Mama kamar yacce ta raɗa wa Sailuba suka koma daidai. Amma kuma ba ta ƙara yarda ta yi mata wannan uwar bautar ba. Wata irin sangartacciyar rayuwa aka koya wa Maryam. Wani irin mugun gata ake gwada mata wanda babu wanda ta ragawa. Rashin kunya wa kowa, sai an yi magana Sailuba ta ce ai yarinya ce. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. An mugun taɓara Maryam, duk girman mutum bai wuce ta zage shi ba. Ko da Nanne ta kula da yadda Amina ta watsar da Maryam da al'amuranta, faɗa ta mata ta ce yau idan aka ce Maryam ta lalace kafin kowa ya ji ciwon haka, ke ce za ki ji. Domin ke ce kika san zafinta, ita a diranta ta ganta. Don haka ita hakan ba zai taɓa damunta ba, domin ba ta san ciwonta ba. Haka Nanne ta yi ta mata maganganu tare da nuna mata illar kawar da kanta da ta yi daga kan Maryam. To kuma duk yacce ta so jan 'yarta a jiki tare da nusar da ita hakan ya faskara. Domin Sailuba ta wuce tunanin mai tunani a kan komai, musamman ta fannin makirci ta ƙware fiye da zaton mai karatu. Haka rayuwarta ya ci gaba da taɓarɓarewa babu kwaɓa babu harara, duk abin da take so shi ake mata. A ta gefe guda kuma tun bayan da ta kuma haifar yara maza guda biyu, duk ba su zo da rai ba, ba ta sake ko da ɓatan wata ba. Sosai abin ya dame ta, ga matsalar Maryam da Allah ya yi ta da fitinar tsiya, ga shegen rashin kunya, ga ɗan banzan tsokana. Abin ya masifar damunta amma sai take ma 'yarta addu'ar Allah ya shirya. A ɓangaren Sailuba kuwa tun da ta ga Daga kan wannan yara an ja kusan shekara 7 Amina ba ta ƙara ko da ɓatan wata ba, hakan ba ƙaramin faranta ranta ya yi ba. Don haka ta watsar da duk wani nema da take a kanta ta maida dukkan wani asirinta a kan iya Baffa shi kaɗai. Riba biyu, ga Baffanta ga kuma Maryam da ta ɓatar da duk wata hanya da za ta gane cewa Amina ce mahaifiyarta. Lokacin da MD ya dawo ya tarar da irin taɓarɓarewar da rayuwar Maryam ya yi, ga fitsara ga raini wa kowa, ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba. Ya dinga bin Ammi yana faɗan ba ta kyauta ba da ta bar rayuwar Maryam a wajen wacce ba ta san ciwon haihuwa ba. Amma sam Amma ta ƙi kula hakan, ta ma daina sauraron sa, domin ta san cewa ko ta yi magana babu abin da hakan zai haifar. Sai fitina. Kuma tun wata ran da ta ga abin yana yawa ta yi wa yarinyar faɗa ta zage ta ta kuwa kama ta ta zane. Ai kuwa ranar ta ga ruwan bala'i a wajen Baffa. Don rufe ido ya yi ya turje ta har da mata iyaka da 'yarta. Abin ya ƙona mata rai sosai har sai da ta yi zazzaɓi saboda baƙin ciki. Shi kanshi Baffa da ya ga kamar bai kyauta ba ya sa ya dinga rarrashinta daga baya. Da farko MD ya so jan Maryam a jiki amma Sailuba ba ta ba da damar hakan ba. Domin da kanta ta dinga tusa tsanar Muhammad a zuciyar Maryam, har ta ji duk duniya babu wanda ta tsana ta buɗe ido ta gani irinsa. Tun yana daurewa halayyar tata har abin ya fi ƙarfinsa, domin halin yarinyar ya wuce tunanin mai tunani. Hakan ya sa ya yi masifar tsanar wannan mugun halin nata. Yarinyar da ya ginu da tunanin yacce zai ja ta jikinsa, ya gwada mata ko da gutsuran ƙaunar da mahaifinta yake nuna masa. Amma ina, makircin uwar riƙonta ba zai bari hakan ya faru ba. Sanda Maryam ta cika shekara 10 daidai Amina ta kuma haifo yaron ta ƙaton gaske, sak Maryam har ya so ya fi Maryam fari da manyan idanu. Wannan haihuwa ba ƙaramin gigita tunanin Hajiya Sailuba ta yi ba, domin ta riga da ta gama sa wa ranta cewa Amina ta gama haihuwa, ita da ƙara haihuwa har abada, kamar yadda sabon bokan da suka sake ya faɗa mata. Tun kafin suna take tunanin hanyar da za ta ɓullo wa wannan yaron, don ba ta taɓa jin abin da ta tsana sama da wannan yaron ba. Duk iya yadda ta so haɗa makirci ta akan yaron, idanun Baffa ya rufe. Abin da ya ƙara ɗaga hankalin Sailuba yadda a take Baffa ya yi wa Amina kyautar wani ƙaton gidansu na GRA. Sannan kuma yaron wanda ya yi wa huɗuba da Abdul Nassar ya ba shi kamfaninsa na takalma. Kamfanin da ta gama cin buri a kai, ta gama tsara duk yacce za ta yi a ce an bar wa Maryam, shi ne yau ake ba ma wani banza da uwar banza. Lallai Baffa ya taro wa kansa. Ba ƙaramin murna MD ya yi da haihuwar Abdul Nassar ba, don ko ba komai ya samu aboki. Duk da kasancewarsa mutum mara son hayaniya hakan bai hana sun yi wata irin shaƙuwa da yaron ba. Haka rayuwar Nassar ya ci gaba da tafiya cikin tsantsar so da kulawar Ammi da kuma bros ɗinsa kamar yacce Baffa ya sa su dinga faɗa masa. Sosai Nassar ya taso ya ga yadda ake ma uwarsa cin mutunci. A fakaice shi ma ya kuma ya ce bai san wannan ba, don haka duk abin da aka sa Maryam ta yi wa Amma sai ya rama a kan Mama. Tun suna haɗuwa su yi ma yaron duka har zuwa lokacin da Maryam ɗin ta fara rage wasu abubuwan. To masu saurare, bari mu dakata a nan.